أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 5 ga watan Ramadan shekara ta 1427 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 27 ga watan tara shekara ta 2006 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 59 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Anfal. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 60 daidai. Kafin haka akwai 'yan tambayoyi. Mai tambaya na farko yana tambaya dangane da hukuncin shan taba. An sha mun wannan tambaya duk kuma amsa ɗaya nake bayarwa. Hukuncin shan taba haramun ne bisa ga zancen da shine fi inganci, domin bincike da ya nuna cewa taba tana cutarwa. To dukkan abin da ke cutar da hankalin ɗan adam ko lakar jikinsa haramun ne cikin addinin musulunci. Kuma duk abin da zai cutar da hankali ko ya cutar da jiki to yana amsa sunan khabith. Ubangiji ce qul la yastawil khabithu wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Kace da su al khabith, wato abin da yake datti ko guba, ba yanda za a yi daidai da abin da yake at-tayyib, daddaɗan abu kyakkyawa, ba za su zama daidai ba. Walau a'jabaka kasratul khabith, ko da kuwa yawan al-khabith din ya burge ka, ko da yawan gubar ya burge ka, ko da amfani da ake samu na duniya a cikin wannan dattin ya burge ka, ba dai zai zama daidai ba da abin da yake halal. Ubangiji ta'ala kuma ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Attaura da Linjila da cewa abin da zai zo yayi shine ya halatta wa mutane at-tayyibat, ya kuma haramta musu al-khaba'is, wanda al-khaba'is jam'i ne na khabith. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Wannan ita ce siffar Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin Attaura da Linjila: umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, halattawa mutane dukan daddaɗan abu wajen ci wajen sha, shine duk abin da baya cutar da hankali, baya cutar da lakar jiki, da kuma haramtawa mutane dukkan mummunan abu ta wajen ci ko sha, shine duk abin da zai cutar da hankalin dan adam ko kuma ya cutar da wato ainihin lakar jikinsa, ya zama khabith. Yanzu an haramta mushi dan yana cutar da lakar jiki, to haka kuma taba tana cutar da lakar jiki. Wannan ijma'i ne cewa taba tana cutarwa, da haka ba shi halatta cinikayyarta, ba shi halatta kuma shanta. Duk mai sayar da taba to yana sayar da guba wa mutane, yana taimakawa wajen lalata al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fataucinta da sayar da ita duk bai halatta ba. Da haka ko da ƙasashen Turai suka haramta shanta, suka haramta fataucinta, waɗanda ma suke da'awar 'yancin ɗan adam suna ganin idan suka ce sun haramta kamar sun shiga cikin haƙƙin ɗan adam, sai suka sanya haraji matsananci ga kamfanonin taba ta yadda ba za su iya biya ba, dan dai su hana mutanen su shan taba. Kuma yanzu dan Allah, ko da ƙarfe, mashin na hawa ko mota, zaman lafiyar ta shine fitar da hayaki, to kai kuma sai ka zuƙi hayaki, ya zaka ka zauna lafiya? Allah ya tsare mu. Wannan yana tambaya dangane da kallon mace ajnabiya. Idan an ce mace ajnabiya, ita ce matar da ba matarka ta aure ba, ba kuma muharramarka ba. Muharrama ita ce wadda shari'a ta haramta maka ka aura, kamar yarka, kanwarka, mahaifiyarka, kanwar mahaifiyarka, kanwar mahaifinka, yarka ta cikinka, yar ɗanka, jika kenan. Waɗannan su ne maharim minan nisa. Kallon waɗannan ba laifi ba ne, amma wadda take ba wannan ba, to su ne ake kira al-ajnabiyat. Matar da take ajnabiya, kallanta menene hukuncin sa? Shin kaba'ira ne daga cikin kaba'irud dhunub? A'a, kallon mace ajnabiya haramun ne da nassin Alqur'ani: qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Ka ce wa mummune su rintsa idanunsu, ma'ana su daina kallon matan da ba nasu ba kallo na sha'awa. Wannan kallon ya shafi kallo a fili, physically, ga gata.
Ya shafi kallo ko da a talabijin ne, ya shafi kallo ko da a cikin majalla ta fitsara, irin mujallu na fitsara, ya shafi kallo kowane iri. In dai mutum ya kalli mace ajanabiya da nufin sha'awa, to haramun ne, kuma titi ne daga cikin tituna da ke kai mutum zuwa ga zina. Idan mutum ya daure, sai Ubangiji ta Allah ya hakurkurtar da zuciyarsa. Amma matuƙar kullum zaka buɗe idan ka kalla, to sai kaga wadda shedan zai ƙawata maka cewa ta fi matarka ta gida kyau, ko da ko matarka ta gida ta fi ta kyau. Da haka sai mutum ya haƙura, ya roƙi Ubangiji ta'ala taimako da agaji ta yadda zai daina kallace-kallace. Allah tsare mu. Wannan yana cewa ya halatta mace ta yi amfani da maganin da zai dakatar da jinin al'ada lokacin da Ramadana ya zo don ta samu ta yi azumi ba tare da ta sha ko ɗaya ba? Ita ma wannan tambayar na sha amsa ta da maganganun da malamai ke yi cewa ya halatta, amma da sharaɗin cewa maganin ya dace da jikinta, baya da wani side effect da zai haifar mata, baya da wata matsala da zai haifar mata. Domin galibin waɗannan magunguna da mace za ta yi amfani da su ko don su jawo al'ada kafin lokaci ko kuma su hana al'ada zuwa idan lokaci ya yi, suna da side effect nasu wanda suke haifarwa mata. To idan kin samu gwaji da shawara daga likita ƙwararre cewa maganin ba zai cutar da ke ba, to ya halatta ke amfani da shi. Ya rage kuma abu na biyu shine, idan kina da miji kuma sai kin nemi izinin mijinki akan haka, tunda zuwan al'ada ko rashin zuwanta yana da alaka da samun damar ɗaukan ciki ko rashin samun damar ɗaukan ciki, yana da alaka da saduwa ko rashin saduwa da mace. Dan idan al'ada ta zo ba saduwa da ita, idan ko bata zo ba kuma akwai halaccin saduwa kenan. To kin ga in zaki jawo ta shi kuma daidai lokacin da yana sha'awar ki, ina amfanin ki jawo al'ada ki haramta masa kanki? To amma idan baki da miji, to shikenan, wannan daga kin sami shawarar likita kwararre cewa zaki iya amfani da shi, shikenan zaki iya amfani da maganin, baki bukatan kuma neman izinin wani tunda baki da miji. Wannan shi kuma yana da dan uwa yana zaune a Chadi, yana noma kuma yana yin noma da yawa. Sai yake cewa dan uwan nasa, da Allah ka riƙa aiko min da zakka mana Maiduguri ne da nake Chadi. Sai ce a'a, in dai zaka zo Chadi lokacin kaka to zan baka zakka. To yake cewa ya halatta yayi tafiya kawai ya je Chadi ya zauna lokacin da kaka yayi dan ya karbo zakka? In dai kai mabukaci ne, ya halatta, idan ka je zai baka. Don yanzu shi ya fitar da zakka ya bayar da ita a inda ya noma, kai ne ka je wajen. Duk da cewa malamai suna cewa ya halatta mutum ya ɗauki zakka daga garin da yake kai wani gari in akwai buƙata a garin wadda ta tsara ta garin da yake ciki. Kai ne kake kasuwancinka a Maiduguri, kuma kana da dangi a wani gari da ba Maiduguri ba, buƙatar da ake da ita da talauci na can ya tsara nan, ya halatta ka ɗauki zakka daga nan gurin ka kai can garin. Idan kuwa can akwai mabukata, nan akwai mabukata, to ya halatta ka kasa kashi biyu, wani kaso ka bayar a nan, wani kaso ka bayar a can. Dan zai iya wa kana zaune a Maiduguri, yan uwanka suna Potiskum, suna Damaturu, danginka suna wani gari da ba nan ba, zakka kuma zaka iya ba su a ciki. To ba za ka ce bari ka ɗauka gaba ɗaya ka kai garin ku ba, dan kai ɗan can garin ne, ko ba za ka ce gaba ɗaya ka raba a nan wurin ba, sai ka raba kamar 2 bisa 3 ka bayar da ita a nan, 1 bisa 3 ka kai can wurin, babu laifi. Wannan yana magana akan kiyamun laili da yayi tsakanin shi da matarsa a gida, da ya je masallaci yayi cikin jam'i, wanne ya fi lada? Ku gane, sallar nafila a ɗaki hukuncinta daban, ko kuma mu ce sallar nafila a cikin watan Ramadan hukuncinta daban da wajen Ramadan. Yanzu a wani wata da ba Ramadan ba, ka yi sallar nafila a cikin ɗakin ka shi ya fi lada sama da ka je masallaci ka yi sallar nafila. Ko da masallacin Annabi ne da ke Madina, ko da masallacin Makka ne na Ka'aba, ka yi ta a cikin gida ya fi. Dan hadisin Bukhari da ce ij'alu min salatikum fi buyutikum wa la tattakhizuha quburan. Sannan kuma wani hadisin manzo Allah ce khairu salatil mar'i fi baitihi illa al maktuba. Wato ku sanya wani kaso na sallolinku a cikin ɗakunanku, kar ku riƙi ɗakunanku kamar makabarta, yadda ba a sallah a makabarta kuma ba ku yin sallar nafila a cikin ɗakunanku, ma'ana ku raya ɗakunanku da sallolin nafila. To wannan ana magana a wajen Ramadan, amma a cikin Ramadan kuma salatu tarawihi ka yi ta a masallaci ya fi lada sama da ka yi ta a gida kai da matarka. Kun ga akwai bambancin. Wanda ya kalli waɗancan hadisai da suke magana akan umumin nafil fil buyut sai ya ɗauka cewa ya shafi hatta salatu tarawih ko qiyamul layl cikin Ramadan, wanda salatu tarawih cikin Ramadan wata sunna ce mai zaman kanta a yi ta tare da liman a masallaci.
Manzo Allah ya yi ta hasso uku, a karo na huɗu bai fito ba. Abin da yasa bai fito ba kuma ya ce da mutane, na ji tsoron kada in fito a wajabta muku, kuma in an wajabta muku ba za ku iya ba. Sahabbansa sun zo sun rayar da wannan suna yi tare da mutane. Ko manzo Allah ya faɗa cikin hadisi ya ce man qama ma al-imami hatta sarafa kutiba lahu qiyamu layla. Duk wanda ya tsaya tare da liman a masallaci bai tafi ya bar liman ba har sai da liman ya sallamar ƙarshe, to za a rubuta masa kamar ya kwana yana sallah. To kaga wannan ita ce falalar ka yi salatu tarawih ko qiyamul layl a masallaci tare da liman, ya ɗara ka yi a gida kai kaɗai. Wannan kuma yana cewa dangane da duka da mala'iku suka yi wa kafirai da aka ba mu labari a jiya, yadribuna wujuhahum wa adbarahum, shin wannan yake banci kafiran da suka je yaƙin Badar ne kaɗai ko ya shafi kowa da kowa cikin kafirai? Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Ya shafi kowa da kowa cikin kafirai. Duk wani kafiri idan mutuwa ta zo masa sai mala'iku sun yi masa duka, su riƙa dukan fuskarsa kuma suna dukan mazaunansa, yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Wannan shine umumin da za mu fahimta cikin ayar da ke cikin suratu Muhammad. An gane ku? Allah ce afala tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha, sai sai innal ladzina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum alhuda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum dhalika bi annahum qalu lil ladzina karihu ma nazzala Allahu sanuti'ukum fi ba'd al-amr wallahu ya'lamu israrahum fa kayfa idza tawaffatuhum al-mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum dhalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbata a'malahum. An faɗi laifuka aka ce duk mai wannan laifin idan mala'iku sun zo za su, idan mutuwa ta zo mala'iku za su zo su dake shi a fuska da mazaunansa. Kun gane ai. Na farko zalika bi annahum qalu lil ladzina karihu ma nazzala Allahu sanuti'ukum fi ba'd al-amr. Sun ce da kafirai za mu yi muku biyayya a cikin wani sashi na al'amarin da kuka zo da shi, ko da ya ci karo da addini za mu yi muku biyayya akai. Ubangiji ta'ala ya ce wallahu ya'lamu israrahum, sai ce fa kaifa idza tawaffatuhumul mala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Sannan aka sake cewa a ƙarshe zalika bi annahum ittaba'u ma askhata Allah. Abin da yasa mala'iku za su dake su a fuska da baya lokacin da suka zo mutuwa, ittaba'u ma askhata Allah, sun bi abin da ya fusatar da Allah. An gane ko? Wa karihu ridwanahu, sun ki su yi aikin da zai sa su sami yardar Allah. To abin da ke fusatar da Allah kuma shine jingina masa tawaya, ko ka ce yana da ɗa, ko ka ce yana da mace, ko ka ce yana da abokin tarayya, wannan yana fusatar da Allah. Wa karihu ridwanahu, sun ki su nemi yardar Allah. Abin da ke tabbatarwa da ɗan adam yardar Allah shine mai imani da aiki na gari. An gane ku? Innal ladzina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariyya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abadan radiyallahu anhum. Saboda mai al-iman wal amal salih sai zanto radiyallahu anhum wa radu an. To kaga annan gurin sun ki su yi abin da Allah zai yarda da su, sai suka yi abin da Allah bai yarda da shi ba, shine kafirci. Wala yarda li ibadihi al-kufr. To wannan sai ya nuna umumin ayar na nuna dukkan mutumin da ya mutu babu imani akwai yiwuwar wannan ukuba ta same shi a lokacin mutuwarsa. To sai dai kuma ku sani wannan ukuba ta lokacin mutuwa amrun ghaibi, al'amari ne na gaibu. Ko da kana jiyar kafiri a asibiti har aka zare ransa, kar ka je ka zare ido kana neman ka ga mala'iku sun zo da kulaki, ba za ka gansu ba, al'amari ne na gaibu, ba za ka iya gani ba. In ni'ima ake wa mutum ba za ka iya gani ba, in ma uquba ce ba za ka iya gani ba, al'amari ne na gaibu. Allah ne ya san yaya abin yake faruwa. Kai dan adam ya shallake yadda zaka hararo ko ka tsinkayo. Don haka azabar da ke cikin kabari, manzo Allah ya ce ba dan kar ku rinka binne mutane ba, da nan roki Allah ya nuna muku irin azabar da ake wa mutane a kabari in sun yi laifi. Yace amma inda zan roki Allah ya nuna muku wannan, to da za ku daina binne yan uwanku idan sun mutu, dan gudun kar ku binne su a yi musu azaba. To kaga al'amari ne na gaibu. Dan haka duk lokacin da aka zo zare rai, dan adam ya fita daga al'alamud dunyawi ya koma al'alamul barzakhi, daga nan gurin kuma al'alamul ukhrawi zai biyo baya.
Abin da take faruwa a wajen mutum baya iya gani. Dan haka Allah ce falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Yaya abu zai faru lokacin da aka zaro rai har rai ya zo makogaro? Wa antum hina idhin tanzurun, ko a lokacin kuna kallo, kuna kallon wa? Kuna kallon mamaci. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, mu mun fi kusa da shi sama da ku. Ma'ana jakadun Allah su ne mala'iku, suna kusa da shi sama da ku, walakin la tubsirun, sai dai ba ku iya gani. Ashe kaga idan azaba ce ba za ka iya gani ba, in ma ni'ima ce ba za ka iya gani ba. Al'amari ne na gaibu, don haka ya shallake yadda zaka abin nan, sai dai ka tsaya a inda nassoshi na shari'a suka dakatar da kai. Ina fata an fahimta. Wannan kuma yana cewa da Allah ka ja hankalin waɗansu daga cikin iyaye wanda da sun ga ɗansu yana riko da addini, ya tsayar da gemu, ya gajarta wandonsa, sai su ce sun kore shi daga gida har sai ya aske gemunsa ko kuma in ya saki wandonsa ya ja ƙasa da dai sauransu. A hakikanin gaskiya tsayar da gemu sunna ce cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ne ya ce ku cika gemu, ku gajarta gashin baki. Wato gashin baki ba a aske shi gaba ɗaya, rage tsawonsa ake, gemu kuma cika shi ake. Manzo Allah ne ya ce haka, kuma ba a ba da waɗansu shekaru ba cewa sai mutum ya kai haka zai tsayar da gemu. Da zaran gemu ya fito to shekarun tsayawarsa sun yi kenan. Kuma halittar wani ta sha bamban da wani, sai ga ɗan shekara 40 fuskarsa babu komai, ba kuma askewa yake ba. Sai ga ɗan shekara 22 kuma gashi da gemu cikakke. Baiwa ce daga Ubangiji, sai ya yi sujudar shukuru ya gode wa Allah da ya bashi gemu, ya zanto yana kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin wata sifa cikin sifofinsa. To da haka ya kamata iyaye su lura da wannan. Sannan kuma su kansu tufafi su ja ƙasa haramun ne da nassin hadisi cikin Bukhari. Mataki biyu ne, ko dai tufafi ya ja ƙasa dan girman kai, mai irin wannan Allah ba zai kalle shi ba. Manzo Allah ce man jarra sawbahu kuyala lam yanzurillahu ilayhi, duk wanda ya ja tufafinsa a ƙasa dan girman kai Allah ba zai kalle shi ba. Wannan hadisi ne cikin Sahih Bukhari. Na biyu shine tufafi ya wuce ƙasa da idan sawu amma bai ja ƙasa ba, to wannan haramun ne, bai kai wancan na farko girman laifi ba. Wannan manzo Allah ce ma asfala min al-izari tahta al-ka'bayn fa fi an-nar, duk abin da ya ƙasa da idan sawu na tufafin ɗa namiji to yana cikin wuta. Wannan shine razani da firgici da manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Da haka ya zama dole ko babba ko yaro ko shugaba ko wanda ake shugabanta, ko wanne ya kiyaye sunnar annabi wajen tufafi. Su mata ne aka ce su saki tufafinsu, mazaje kuma aka ce su ɗage nasu. Amma a yau sai mazaje suka saki, mata kuma suka ɗage. Kaga fabaddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Dan haka sakin tufafi ƙasa idan namiji yayi, wato yayi kamanceceniya da mata, wanda ya hadawa ya zo ya hada wadannan, yayi kamanceceniya da mata kenan, an gane ko? Wanda kuma kamanceceniya da mata bai halatta ba, don haka ya kamata a kiyaye. Kawai abin da yake buƙatar faɗakarwa su kuma ɓangaren waɗansu daga cikin matasa shine lokacin da Allah ya baka fahimtar addini, ka gane sunnar annabi, kana ƙoƙarin bi, to sai ka ɗauka kowa halakakke ne sai kai kaɗai. Lokacin da zaka mu'amalanci mahaifanka sai ya zanto kana musu mummunar mu'amala da kaushin mu'amala, ba magana bai daɗi ba, kyakkyawan mu'amala, babu biyayya, babu ba su girma da mutunci wanda Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta ka ba su. To wannan sai ta sa su muna na zaton cewa gemun da ka tsayar ne yasa kai wannan, tufafin da ka ɗage ne ya koya maka rashin kunya. To shi kuma wannan daban, wannan rashin fahimtar ka da addini ce ta jawo maka haka. Karamin sani kukumi da ake cewa shine ya jawo maka haka. Lokacin da Allah ya ganar da kai wata sunna kana bi, ba dabara ka bace ba, gaman katar ne, sai ka zama mai tawazu'u, mai godiya ga Allah bisa ga haka. In ka ga wani ba akan hakan ba, sai ka yi ƙoƙari yaya za ka yi shi kuma ya zama haka. Sannan kai ba da ƙarfi aka kama ka aka tursasa ka sai ka yi hakan ba, dan me za ka tursasa wani shi kuma sai ya yi haka da ƙarfi? Kai ba rana ɗaya ka zama hakan ba, a hankali a hankali ka zama hakan, dan me kake son kuma wani shi ma sai ya zama haka rana ɗaya kafin kiftawar ido? Ba zai yiwu ba. Wannan ba ita ce sunnar Allah ba a ban kasa. To saboda haka dai duk wanda Ubangiji ta Allah ya wa gaman ka yake riko da addini, mace ta yi hijabi, namiji ya tsayar da gemu, to kare riƙa kallon sauran a matsayin kafirai ko waɗanda kawai yan wuta ne su. A'a, yi wa Allah godiya da shi ya zama hakan, kuma ya riƙa ƙoƙari ta hanyar kira da wa'azantarwa da kyakkyawar mu'amala, ya zai ya jawo su su ma su zama yadda ya zama. Idan ke mace ce, ya zaki ki jawo sauran su ma su zanto suna sa hijabi?
Wannan shine wajibin da yake kan matasa, wato ainihin waɗanda suka fahimci gaskiya. Magana ta ƙarshe, wannan mata ne suka rubuto cewa ya kamata a ja hankalin gwamnati dangane da mashaya ta yi yawa a cikin wannan gari. Haka ne? Ma'ana kun shaida kenan? Suka ce mashaya ta yi yawa a cikin wannan gari da shaye-shaye na kayan maye wanda yake taimakawa wajen lalata 'ya'yanmu. Ko mu mun yi ƙoƙarin mu ba su tarbiyya ta gari, ƙarshe sai su je su zama 'yan shaye-shaye a kan titi, har hatta a cikin wannan wata na azumi mai alfarma. To wannan kan abu ne mai haɗari ƙwarai da gaske. Ina ga wajibi ne ga gwamnati, ko ta nan jihar ko ta sauran dukkan jihohi da suke da rinjayen musulmi, su samar da dokoki da za su hana yaɗuwar kayan maye. Idan sun yi hakan ba su karya dokar ƙasa ba, sannan kuma sun bi doka ta Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wajibinsu ne su yi haka domin yaɗuwar kayan maye, ƙwaya, tabar wiwi da sauran kayan maye irin su koken da sauransu. Wani ma yake ba da labarin cewa ta kai matsayin akwai matasa da suke jika kashin kadangare su sha kawai don su bugu. Akwai wanda suke shan ruwan kwatami wai yana bugarwa. Akwai wanda yake kada hoda da ake baɗawa tururuwa ya sha don kawai ya bugu. To wannan ba karamar musiba ba ce ba. Duk al'ummar da take cikin wannan to tana fama da matsala, domin matasa su ne kashin bayan al'umma. Gyaruwarsu alama ce ta ci gaban kowace al'umma, lalacewarsu alama ce ta lalacewar kowace al'umma. To kuma wa'azi kaɗai da malamai za su yi ta kafofin yaɗa labarai ba zai iya yiwuwa ya magance matsalar ba, sai in gwamnatoci sun shiga, ƙananan hukumomi su yi dokoki da suka dace da wannan, sannan gwamnatocin jihohi su yi dokoki da suka dace da wannan. Duk mutumin da aka san ba fataken ƙwaya ne, to ya kasance an kau da shi, babu shi, an daina ganin sa. Duk mutumin da yake fataucin tabar wiwi da koken, ya kasance babu shi akan titi, an daina ganin shi, an tsaftace garurukan musulmi daga irin wannan miyagun mutane waɗanda suke cin abinci ta hanyar haukatar da matasanmu, waɗanda suke ci da sha da tufafi don su haukatar da wani. Wannan ba ƙaramar illa bace ba. Kuma a nan gurin muke ƙara jan hankalin 'yan siyasa akan cewa kaso mai tsoka na lalacewar matasan fa su suke sa su, dan babu wani gagarumin ɗan siyasa da baya da 'yan daba waɗanda suke bin shi. A Kano ana ce musu 'yan daba, na ji a Gombe ko suna ce musu ko kalaye ko wane ne, a Jos ana ce musu 'yan sara suka, a nan kuna ce musu ECOMOG. Ka ji don girman Allah. Ma'ana kowane babban ɗan siyasa yana da nashi. To a nan gurin wallahi dukkan mutumin da ya taimaka wajen lalata ƙwaƙwalwa ɗaya daga cikin kwakwalen irin waɗannan matasan ya ci amanar al'ummar da yake wa shugabanci. Duk mutumin da ya taimaka wajen haukata ɗaya daga cikin matasan ya ci amanar addinin musulunci. Dan al'ummar musulmi suna da buƙatar su wannan matasan, muna da buƙatar su sama da kowa, muna da buƙatar su a kowane fage na rayuwa, a fagen karatu, a fagen ilimi, ilimi na addini, ilimi na zamani, a noma, a kasuwanci, a ƙere-ƙere, a masana'antu, a dukkan kowane irin abu ana da buƙatar wakilcinsu. Sai ya kasance ba su da wani abu sai dai su zauna a sai musu katuwar tabar koda suna jin kaɗe-kaɗe suna shan ƙwaya. Saboda idan zaɓe ya zo ko yaƙin neman zaɓe a yi amfani da su, in an fara dangwala ƙuri'a a yi amfani da su, a sa su bugu da ƙwaya su gusar da hankalinsu, su je kuna cikin layi za ku jefa ƙuri'a, su yi wa mutane dukan tsiya su kore su, su daddangwala wa wanda ya turo su. Wannan fa ta hanyar haka ake amfani da su. Don haka a hakikanin gaskiya, gwamnati a Borno ko a Kano ko a Jigawa ko a Bauchi ko a Yobe ba ta da uzuri idan aka sayar da giya akan titunanta, ba ta da uzurin da za ta faɗa wa Allah. Ko giya, ko karuwanci, ko caca. Idan kuka yi wannan, ba wanda zai ce kun yanke hannun ɓarawo, ballantana ku ce kuna jin tsoron United Nation. Giya kuka ce haramun ce. A America akwai state ɗin da ba a shan giya, ba a shan ƙwaya, sun haramta wa kansu. Ko a jirgin sama ya bi da kai ta sararin samaniyar jihar, su ma'aikatan jirgi za su ce to mun shigo hurumin jihar da ba a shan kayan maye, da haka mai sha ya bari sai an ƙetare jihar, in an ƙetare kuma a sanar da ku. To da haka dan kun haramta giya, dan kun haramta kayan maye, dan kun haramta karuwanci, Ku faɗa wane ne ya halatta karuwanci. Idan ma mutum ya ce shi ba musulmi ba ne ba, dan me za a ce kare ya karuwanci? Sai a ce abu ne mai sauƙi, kawo aya a Bible da ta ce ya halatta a yi zina. Idan ya so in an tashi dokar sai a yi exception ɗinku a ce ban da ku, don ku a Bible an ce akwai aya da ta ce a yi zina, a sha giya, to amma ba za su iya kawowa ba. To da haka a nan gurin wannan wajibi ne gwamnatocin waɗannan jihohi da gwamnatocin waɗannan yankuna a mataki na jiha, a mataki na ƙaramar hukuma, su ji tsoron Allah su samar da dokoki da za su rage waɗannan al'amura na barna da suke faruwa, suke taimakawa wajen lalata matasa, suke taimakawa wajen haifar da miyagun ayyuka da ta'addanci da yawan sace-sace da fashe-fashe da ainihin ƙetare gidajen mutane a musu ta'addanci. Wannan wajibi ne mutum, wajibi ne gwamnatoci su samar da dokoki da za su taimaka wajen rage wannan. Kuma idan an kama wannan, kar a ce ɗan gidan wane ne, yana da alaka da wane, a je a sa baki, a je a sake shi. Dai idan an yi haka to kenan an lalata dokar kenan. Kamar an hana mutane su shigo ta ƙofa amma an ce su shigo ta window. Dole ne da an kafa doka ta shafi kowa da kowa kenan gaba ɗaya. Ubangiji ya bai wa su gwamnatocin ƙarfin halin da za su yi haka, kuma Allah ya taimake su akan haka. Malam Muhammad Ibrahim da kake karatu a School of Nursing ta Teaching Hospital, na ga takardarka, sai dai ka same ni gobe Alhamis ƙarfe 9:30 na safe. Idan ka wuce haka ba za ka same ni ba, don mu tattauna da kai akan abin da ka rubuto. Allah shi mana gaman ka.